Ciberis yawa, Ciberis ta kan sakwara 'yan sakwata da ta goma. Ali da tsakiya Femi mabushiya na jami'ar Dabba Kano yana kira akan wannan 'yan wasa a zuwa fafata wannan wasa, wanda wasa ne na mai girma gwamnan jihar Kano, wanda an fara wannan wasa shekara ta 2016, inda Abdulrazak Ebola shi ya fara ɗauka Bakude, sai Ali Ganin Bello ya ɗauka shekara ta 2017, inda Garkocin da ya ɗauka shekara ta 2018. Wannan wasan da na fara, Abubakar Mamar Tanimu, wato shekara ta 20 na dambe, ɗan jihar Kano, ƙaramar hukumar Dala, wato Ungogoron Dutse, gashi nan ya ɗaga hannu. Sai Jamilu Isa, wato takwarana ne, Teras kenan, Chiberis, wato dan jihar Kano, dan ƙaramar hukumar buge ta Fage, wato gashi nan ya ɗaga hannu a wannan wasa, wanda wannan wasa tasu za a fafata ya ƙunshi minti ɗaya har guda uku.
Mai kamara
Chiberis, Chiberis, Chiberis,
2026.
Chiberis a da dama mai kallo, wannan wasa da ake fafata a yammacin yau, wanda Autar Dan za ɗauka shekara ta 2019, inda Dali Dan Shago shi ma ya ɗauki wannan wasa shekara ta 2020. Dogo Mai Takwasara ya ɗauka shekara ta 2021, inda Manu Shago Garkocin Do Gura ma da ya ɗauka shekara ta 2021. Ramadan Garba ya ɗauka shekara ta 2022, inda Bago Ali Kawo Gura ma ya ɗauka shekara ta 2023, inda shekara ta 2024 Ya Hayan Tarasa ya ɗauka, sai Shago Audu Tunka ya ɗauka a shekara ta 2025, inda Alasa ya ɗauka shekara ta 2026 a wannan wasanni da ake fafata a wannan gida.
Shi ya ci kofi mai girma gwamnan jihar
Shiga mai kyau, Ciberis, Ciberis,
a wannan shekarar.
Ciberis, yawa Ciberis ta kan sakwara, yawa Ciberis ta kan sakwara ya sakwata da ta 18. Wannan shi ake kira gamo da kasawa, wanda ana baku tarihin wannan wasa, wanda ya fara da karshashi kuma ya ƙare da killasa a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau, wanda wannan bakude ya samu rashin nasara. Ciberis ya ji farmakin Tanimu daga ɓangaren Jamus a wannan gida, a wannan wasa ne kenan daga ɓangaren Gurama da yadda za su fafata nan da shida Dogo na Karkarna, wanda kan gido na haɗuwa na biyar kenan tsakanin Makware da shida Dogo na Karkarna, wanda kowanne yawo kowanne kisa mai hatsari mai wahalar sha'ani. Dogo na Karkarna kenan, wanda shi ma a hali yanzu da fafata wannan wasa da shi. Alƙali na tsakiya Femi shi da zai busa wannan fafatawa tsakanin Dogo na Karkarna sai Makware. Bello Sani sunansa na gaskiya, wanda ake lakabi da Makware, wato shekararsa 25 na dambe, dan cikin birnin Kebbi, wanda ke wakiltar Guramada. Tuni ya ɗaga hannu a wannan wasa. Tuni da alƙali na tsakiya Femi ya busa wannan fafata tsakanin Dogo na Karkarna, wanda ke hannun gumagu mai kallo, wanda sun fafata dambe, wanda ba na iya cewa ga adadin kisan da ke tsakanin Dogo na Karkarna da Makware ba. Makware fara da ratayen da alƙali da tsakiya Femi, wanda kowane a wannan wasa idan Makware ya samu na Karkarna za a ɗauka, shi ma idan na Karkarna ya samu Makware za a ɗauka. An fara wannan wasa shekara ta 2016, Makware na cikin haɗari. Makware, Makware ya killace shi da farmakin kaikaice a cikin ƙasa da minti shi da farmakin kaikaice a cikin ƙasa da minti 2. Dogo na Karkarna ya farmake Makware na Gurama da wanda shi ba ƙone na nasa sana. Dogo na Karkarna ya samu nasara, wanda ke Jamus akan Makware dan Gura Mada. Muhammad dan Tablet, wato ya shekara 21, wato dan Bauchi, ƙaramar hukumar mulki ta Azare, wato ya tushi ma wato wasa ne guda biyu, wato wanda Wurkili da Shagon Mada shi ma daga Bauchi yake, inda dan Tablet Shiberes sai garkuwar Ramadan dan shekara 22, dan jihar Kano, ƙaramar hukumar Fagge, wato ƙaramar hukumar ta Fagge, wato dan Kurna, dan Ƙofar Ruwa B, wato ya ɗaga hannunsa, wato ba ja mushi a wannan wasa da ake fafata. Musa da Garba ganin babba sa sabon garin Gobir, Alhaji Babu Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, Alhaji Usman mai kifin gayu Abatuwa Lagos. Tuni da alkali da take abusa wannan wasa, fafata ta soma. Garkuwar Ramadan hannun hagu mai kallo, dan Tablet hannun dama mai kallo ja.
Gaban mai girma gwamnan jihar Kano.
Dan Tablet.
Injiniya Abba Kabir Yusuf 2026, wallahi muka ce
Dan Tablet.
Ba zai manta da Murtala Sule Garo ba.
Dan Tablet.
Mota sabuwa.
A wannan wasa da ake fafatawa wanda mutane
Shekara ta 2000
mutum 12 ne suka zama jarumai a wannan wasa inda suka fafata, inda Abdulrazak Ebola Bakude ya ɗauki wannan wasa shekara ta 2016, inda na ƙarshe a wannan wasa shine Alhassan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda wanda ya ɗauka shekara ta 2025.
Wasanni da matasa, shi ya bada sola 180, ya ce saboda mai girman gwamnan jihar Kano, ya ce a sa gayu, ya ce a huta a ji daɗi, kuma shi ne ku amfana wallahi.
Garko Ramadan yana kallo inda da Tablet ke kallo a wannan wasa, wanda na rasa alƙiblan wannan wasa, farmaki ce ko kariya tsakanin Garko Ramadan.
Kuma
Minti 1 da sakan 59, babu farmaki a na Tablet, haka babu farmaki a na Garkuwar Ramadan.
Bola Ahmed Tinubu zai ba mu naira 150,000.
Da Tablet. Garkuwar Ramadan. Da Tablet. Garkuwar Ramadan.
75,000 maza, mata naira 50,000, ya ce duk haka za a bayar, kowa ya ce.
Da Tablet.
Wallahi za ku
Shiga! Da Tablet yana kai dukan sama.
Je suka karata, wallahi gayu babu kayan aiki sun kare.
Da Tablet.
Tura uba hayaki.
Garkuwar Ramadan.
Kwamandan NDLEA na ƙasa, wallahi na jihar Kano, yana aikinsa, ya ce ba za mu bi ku mu kama ba.
Da Tablet.
Kuma ba za mu kauce abu da ɗinku ba.
Da Tablet ya killace shi, wato dai a wannan wasa alƙali da tsakiya shini dai wannan wasa ya tabbata cewa wato ya ce ture ne aka yi a wannan wasa kamar da kuke gani. Karfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan Jami'ar Dabba Kano, inda wasa ne aka fara kware-kware ta gasa a nan Kanon Dabo, Jami'ar Dambe, tsakanin Bakude wanda ke gaban mai kallo Beza ja, sai ba ja mushe can bayan mai kallo da ke sanye da Beza yalo a wannan wasa da ake fafata yammacin yau. Kowanne ya sa kariyarsa mai kyau. Cika yana kai kyakkyawan farmaki. Shiga da ɗauki ba daɗi. Kafa. Ki ba daɗi.
Autan ZY shi ne hannun hagu mai kallo daga ɓangaren Jamus. Autan ZY ya killa, ya sai kai ya tsara Autan ZY. Wannan zama ta kubce. Shagon Adam Bagon Dage na kai kyakkyawan farmaki, wanda ya kai kyakkyawan farmaki wa shagon ZY. Ina na shiga a tabi wanda shagon Ramadan da shi ne sabon da dama bagon Ramadan da kaji shagon ZY da Bagon Dage ZY wata ZY shagon da Bagon Dage labarin bugu shagon da Bagon Dage Autan ZY, Autan ZY, shagon Adam Bagon Dage a dan baturmi na farko ana jami'an dambe wasa ta mai girman gwamna jihar Kano. Shagon Adam Bagon Dage, shagon Adam Bagon Dage ya girgice, ya buga inda gida ka tafa masa shiga. Shagon Adam Bagon Dage, alƙali da tsakiya ya ce lokaci ya cika na damba turmi na farko. Alƙali da tsakiya Femi zai da su fafata damba turmi na biyu tsakanin Autan ZY Bajamushe da ke daga hannu, sai abokin fafatansa shagon Dan Bagon Dage, inda an ga kowane ne fafata wannan wasa wanda an kai kyakkyawan farmaki. Tuni alƙali da suke Femi ya busa wannan wasa, turka turka ta soma. Shagon Dan Bagon Dage Bakude shi ne hannu dama mai kallo. Wannan wasa ne mai girma gwamnan jihar Kanon Dabo, wanda an fara wannan wasa a shekara ta 2016, inda Abdulrazak Ebola Bakude shi ne ɗauki wannan wasa, ya fara ɗaukan wannan wasa wanda ana fafatawa. Wanda na Bagon Dage shagonsa yana cikin tashin hankali da Autan ZY yake karya tsanarsa daga zuwa bayan tuni ya shige gabansa da point 1-0. Na Bagon Dage, shagon ZY, shagon ZY da Bagon Dage, Dage, ZY, ZY, Dage. Wato an yi canza da kenan, wato point 1-1, inda alƙali da zake Femi yake ɗagawa cewa Autan ZY shi ma ya samu point 1, kamar inda shagon Adam Bagon Dage shi ma ya samu wannan wasa, wanda wasa na neman ya juya. Adam Bagon Dage, ZY, shagon ZY, shagon Adam Bagon Dage shiga. Shagon Adam Bagon Dage yana yin busha inda tuni na ziwa ya karya tsaronsa. Rataya ZY Dage, ZY, shagon ZY yana hannu da ƙafa. Shagon ZY, Adam Bagon Dage ya sallama, ya miƙa wuya. Sai da alƙali da tsakiyar Femi ya ba da wannan shagon kisa wanda shagon ZY ya farmake shi mai kyau, inda Sani Yaron Mamma. Alƙali da tsakiyar Femi zai da su a fafata wannan wasa mai daraja na farko da ake fafata a jihar Kano, wanda an yi wannan wasa a zamanin gwamnoni guda huɗu. An yi zamanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aka fara wannan wasa Abdulrazak Ebola. Tun da alƙali da tsakiya busa wannan wasa da baturmi na biyu, turka-turka ta soma.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Shagon Bagon Manciya.
Alasan.
Shaba mai kallo.
Wanda ya ci mota.
Shagon Bagon Manciya.
Gwamnan jihar Kano.
Shagon Bagon Manca, shagon Bagon Manca na kai farmaki mai kanan nadiya. Shiga shagon Bagon Manca. Wurgilele. Shagon Bagon Manca, wurgilele ya farmaki Bagon Manca har guda biyu a jere, wanda har yanzu Bagon Manca, yanzu Bagon Manca ya mai da martani. Wurgilele, Shagon Bagon Manca, Warkilele, ana ɗauki ba daɗi. Warkilele, Shagon Bagon Manca, Warkilele na cikin haɗari. Wannan dama ta kuce Bagon Manca, Bagon Manca, Warkilele, kowanne ya ƙone yake, ya gaji a rakwa da kwa. Warkilele, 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 Shagon Bagon Manca a damban turmi na biyu a wasan da ake fafatawa a wanda Abba Kabir Yusuf zare babu, babu zare a wannan wasa da ake fafata, wanda agogo an tsaye da shi, inda Shagon Bagon Manca zarensa ya warware. Wurkilele, Shagon Mada. Wurkilele, Shagon Mada, wanda wannan wasa an fara shi da shekara ta 2016, inda Abdulrasaq Ebola ya ɗauki wannan wasa. Sai Ali Kanin Bello wanda ya ɗauka shekara ta 2017, shi Baba Jamushe ne. Sai Garkocin Do Gura ma da ya ɗauka shekara ta 2018. Auta Dan Buza ya ɗauka shekara ta 2019. Dogo Mai Takwasara, Auta Dan Aliyu na Shago ya ɗauka shekara ta 2020, inda Dogo Mai Takwasara ya ɗauka shekara ta 2021. Manu Shago Garkocin da ɗan Gura ma da ya ɗauka shekara ta 2022, inda Ramadan Garba ya ɗauka shekara ta 2023, inda Shago Bago Alikawaji Gura ma ɗaya da shekara ta 2024. Sai wannan wasa ya sake koma ɓangaren Gura Mada, inda Garkuwar Yahayan Tarasa ya ɗauka shekara ta 2024, inda Shagon Audu Tunga ya ɗauka shekara ta 2025, inda Alasan ya ɗauka shekara ta 2026, wato 2026 su 2027. A wannan wasa da za a fafata shi ne da ake neman ta halin yanzu. Bagon Maca ya kai giggiken farmaki, Bagon Maca, Shagon Mada.
Lokacin da don mai girma gwamnan jihar
Wurkilele, Wurkilele, Shagon Bagon Manca, shiga.
Aka sa
Wurkilele, Wurkilele.
Sule Garo shi ne ya bada mota.
Wurkilele.
Da Ramadan Garba ya ci. Wallahi ko ya so gaya maka, ba za mu manta da Mustapha ba. Mustapha ɗan giwa giwa ne wallahi, kuma shi dan wasanni.
Wurkilele.
Mustapha.
Wurkilele, Shagon Mada ba kuɗe.
Ya ce
Wasa ne, Shagon Bagon Manca ya ɓace lissafi. Wurkilele shi ma rasa wannan dama.
Mustapha ɗan giwa.
Wurkilele, Shagon Bagon Manca, Wurkilele, Shagon Bagon Manca, Wurkilele, Wurkilele. A tabbatar biyu da ake fafata wannan wasa mai daraja na biyu wanda ake wa kowane gwamna wanda ke kai, inda jihar Kano ta yi gwamnoni guda huɗu: Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, sai Shagwaba, wato sai
Ya mutu wallahi, ya mutu.
Mala Ibrahim Shekarau,
Ya mutu malamin shi.
Sai Injiniya da ta Abdullahi Umar Ganduje,
Malamin addu'a, la ilaha illallah.
Sai Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Bauchi Kaduna, Bauchi Kaduna.
Shagon Bagon Manca.
Subhanallahi, ana da tuwa.
A dan turmi na biyu.
La ilaha illallah.
Suke hada da su fafata dan turmi na uku a wannan wasa da ake buga mai daraja na biyu a jihar Kano, wanda wasa mai daraja na ɗaya a jihar Kano shine dan sarauta wanda ke wakiltan duniya gaba ɗaya a wannan wasa da ake fafata tsakanin jihar Bauchi Yakubu da jihar wato da Kaduna birnin gwamna, inda Shagon Bagon Manca shine wanda ke ɓangaren
La ilaha illallah.
Kaduna, sai Wurkilinu Shagon Mada wanda ke ɓangaren Bauchi a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau a nan jami'ar Daba Kano, arewacin Najeriya. Shagon Bagon Manca.
Wani ta sanarwar hannunsu, wani ta sanarwar hannunsu, wani ta sanarwar hannunsu, sai ya mama, wani ta sanarwar hannunsu, yana da Hausa ta sanarwar hannunsu. La ilaha illallah.
Shugaba Gwamnati Wurke Lele a wannan wasa, wanda na faɗa muku cewa wannan wasa da ake fafatawa, inda Guramada sun ɗauki kofi a wannan wasa ta hannun Shagon Audu Tunga, wanda ya ɗauka shekara ta 2024, inda ya Tarasa ya ɗauka shekara ta 2023, inda Bago Ali Kawoje ya ɗauka shekara ta 2022, Ramadan Garba ya ɗauka shekara ta 2021, Mani Shagwar Gurkocin da ya ɗauka shekara ta 2020, inda Dogo Mai Takwasara ya ɗauka a shekara ta 2016 19, inda Ɗan Ali Dan Shago ya ɗauka shekara ta 2020, wato 2019, inda ta Ɗabuza ya ɗauka shekara ta 2018, inda Garkocin da ya ɗauka shekara ta 2017.
Sauran ku minti ɗaya aka da ido. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha.
Shagon Bagwamaca, Wurkilele, ana kallon kallo. Wurkilele na tsaye, Bagwamaca yana miƙa doguwa. Wurkilele, Wurkilele, Maca, Wurkilele, Maca, Wurkilele, Maca.
To, a zai da agogo. Cusa mana wannan, cusa mana da lokaci wuri. Cusa mana, cusa mana aiki da aiki. To.
Shagon Bagwamaca.
Alhamdulillah. Saura.
Wurkilele.
Saura sama 20. Ka san ba akwai extra time ko? Akwai extra time minti 2. Yawa.
Wurkilele.
Extra time minti 2. Don mu sa ba mu sai.
Wurkilele, Wurkilele ya samu wannan dama, amma ya gaza amfani da ita har yanzu.
Sharuwa da
Ke a musu wannan wasa, wato extra time, lokaci kenan wanda muke masa lakabi da lokaci na mai horarwa. Wannan wasa an fafata cirmi na ɗaya, an fafata cirmi na biyu, an yi cirmi na uku wanda babu kisa tsakanin Shagon Bagon Manca ɗan Kaduna, wanda ke wakiltar Jamus hannun dama mai kallo, wato Beza Bulo, sai Wurkilele Shagon Mada ɗan Bauchi, wanda ke wakilta ƙungiyar dambe ta Kudawan dambe. Wurkilele, Shagon Bagon Manca, Wurkilele, Wurkilele, Shagon Bagon Manca, Shagon Bagon Manca, Wurkilele, Shagon Bagon Manca, Wurkilele, mace biyu, Shagon Bagon Manca. Wato wannan wasa dai ya doku ya bugu, inda duk 'yan kallo suke babata. Musa da Garo maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa Biya Gwagwa da Gilas Bare Suwa.
Wallahi tabbar da girma gwamnan jihar Kano, wallahi duk wanda gani a sama ya sha wahala. Wallahi ba a hawa sama a banza sai da rabo, kuma ko da rabo sai an sha wuya.
Shagon Bagon Manca, Wurkilele.
La ilaha illallah, kare ba ruwan wannan kai ana da shi wani. La ilaha illallah, sama talatin ruwan wannan kai wai ni kada ya Allah ba hago wancan lallaba ko da langa, ko da langa kai lallaba ba hago wancan kai dai riƙe ko da Ko da langa kai hago wancan ko da langa.
Wurkilele.
La ilaha illallah, lallaba ba hago wai Allah subhanallahi ruwan wannan kai.
Sai da mu ɗaukar yes or no, eh ko a'a, yadda Shagon Bagon Manca shine ya fara ɗaukowa, wanda ya ɗauko alamar yes a wannan wasa da ya fafata hali yanzu, kamar da kuke gani, wato Shagon Bagon Manca ya ɗauko yes.
Yawa, to shi kenan.
Shagon Bagon Manca.